Su gudunmawa.
Gaskiya zan ba wa mata 'yan uwana Hausawa gudunmawa. Dan ka san ita matar Bahaushe da ta sai wannan ta fesa a jikinta, gwara ta yi adashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani? To ya za a yi miji ko ba zai fita ya nemi mace ba a waje?
Gaskiya ne.
Ko kuma kina ji kina gani, ke kina tunanin shekarar ki 40, an tashi an kawo miki 'yar shekara 19, wallahi dole ki ji baƙin ciki. Wata ma wannan shine sanadiyar komawa gida. Ka gane?
Gaskiya ne.
Idan bai baki ba, ki yi haƙuri ki daure. Ai dole ne akwai ɗan ragowar kuɗin cefanen nan. Yauwa, sai ki garzayo kantin Ahmed Sudan ki siya. Yau in kika sayi humra, gobe ya ji ƙanshin turaren wuta, jibi zai ce ina kika samu.
Gaskiya ne.
Yauwa, idan ya kawo miki ya baki kuɗin, za ki zo ki sai mai yawa. Daga nan kuma da kanki ma zai dinga cewa yaushe za mu je Zuro gurin Muhammad Sudan.
To kina gani kamar irin wannan ƙaramin mai kuɗin ma ba za su iya saya ba kike gani?
Wallahi dai matar Bahaushe nake gaya maka akan ta sai wannan humra.
₦1,000 take.
To ka gani?
Kuma humura wanda take zuƙo zuciyar mai gida a zauna lafiya. Kasancewa ta farko wanda ba za ki ga ana tashin tashin ba, iya kore ƙarnin ƙashi, warin ƙashi, iya sa ƙamshi wanda namiji zai dinga jin daɗi, ya dinga raɓan ki ma iya jin daɗi a kowane lokaci. Amma ba kya gyara jiki, ba kya sa su humura, in za ki kwanta kin bar jikin ki wayan hankali a tashi, ba dole ki ga iya neman mata ba. Irin matan mu na wajen nan wanda suke jan hankalin namiji, sun aje su a ofis je suna kashe mace sama da 100,000, 200,000, 50,000. Ya kamata ki gyara kanki wanda zaki entertainment ɗin kanki. Shi rayuwar riban aure, rayuwa na duniya gaba ɗaya, duk kuɗin neman mutum na neman da kake a duniya dan mata kake yi. Ya kamata maza ma ku dinga tallafa matayenku su dinga su ma suna samun falala a tattare da su. Kunci ba iya da wahala ba, talauci bai yi ba a rayuwa. Kun je kuna cin abu mai daɗi a tebur ɗin mai shayi a hotel a ina kaza, kun bar matanku da gabza, miyan kuka, miyan biski, ba abubuwan da kuke bar musu, ku je kuna wai kwalisa, harkan ƙarya haramun ne. Ni abin da nake cewa maza ya kamata su ma ki ba su gudunmuwa mata yadda za su dinga entertainment ɗin mazajen su a gida da iya kwanciya. Wata ma kwanciya ma bata iya ba, sai ta je ta zauna a ɗaki kaman jaka. Irin gyaran jikin nan kaman jaka, ba dole namiji ya gudu ba. Iya style da iya kwanciya ma iya kawo namiji ya dinga observation ɗin mace, ya dinga jin daɗi a tattare da ita, ba zai so rabuwa da ita ba. Ke wani irin gudunmuwa za ki dinga ba mata yanayin zamantakewan kwanciyar rayuwa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin gudunmuwa za ki iya ba su?
To ai ka san wasu matan daga an ci amarcin nan wata 3 wata 5 an samu ciki, shikenan miji ya zama abokin gabanki. Wannan ɗan shine mijin, shine uwa, shine uba, gaba ɗaya tunanin mace ya koma kan ɗan da ta haifa. Ka gani? Dole a dinga samun wannan matsala. Ba wai ina goyon bayan maza ba ne, ni mace ce na san me yake faruwa. Ka gane?
Kina nufin kamar irin matanmu na Sudan yanda za ki ga namiji tsohuwa tana mai da kanta kamar wata budurwa, tana gyara jikinta, tana neat, sai ki ga tsohon nan ɗan dattijon nan iya sha'awanta a kowane lokaci. Za ki ga suna irin wannan ƙunshin nan na ban sha'awa, za ki ga suna sa turare a jikinsu, daga ka doso waje za ka ga kana sha'awansu. Shi sa irin wannan matsalolin auren baya mutuwa a irin yankin Maiduguri, yankin Sudan, yankin Chad. Me yasa aure yake yawan mutuwa a irin faɗin arewa mu na Najeriya?
To ai ita Bahaushiyar mace, ba wai ina wannan ɗin Hausawa ba ne, halayyar mu, ni ma Bahaushiya ce. Ka gane? Yanzu mace ba za ta yi lalle wai ƙunshi saboda miji ba. A za ta yi asarar kuɗi, sai za a yi biki, za a yi suna. Zani da t-shirt shine rigan Bahaushiya a cikin gida. Wai ba za ta yi wa miji kwalliya, ta shafa powder, ta sa jan baki, ta cake a kujera tana jiran miji. A'a, wannan zai raina ta.
To bari na miki wani tambaya mana, me yasa a rayuwa maza ba sa tallafa matayensu? Saboda namiji da ya je iya kallo a waje gwanda ya kawo kuɗi a kashe wannan matsalolin. Kin ga wannan auren ba zai dinga namiji ya dinga bibiyan neman mata ba. Kin san a duniya namiji me yake kai su kwaɗayi yake kai su wannan abu. Za ki ga namiji a duniya ya fi son ya kalli matansa tana da box, tana da hips. To me yasa ba zai dinga bata wannan abubuwan ta je tana bibiyan Dr. Muhammad Sudan tana karɓar irin wannan matsalolin abubuwan da zai gyara mata aure ba? Me yake kawo wannan matsalolin?
Ban tari numfashinka ba, na gaya maka wata ko an matan ba za ta yi ba. Wani kuma namijin shi haka rayuwarsa take. Ka gane? Ba zai yi abin da har macen za ta yi da abin nan ba. Wani namijin na zo na zauna kusa da shi ma sai ya ga kamar raini ne.
To ai kuma abin da yake dubawa a shi namiji, akwai wani namijin da mace in tana yi tana yi tana yi sai ta yi kaman a banza. Saboda me? Baya yabawa. Ko kwalliya ta yi baya yabawa. Ko abinci ta yi mai kyau baya yabawa. Mace kuma ƴan ririta ce. Saboda a kullum ita tana so ka ririta ta kaman ɗanyen ƙoyi. Ka dinga kai wallahi tallahi kin yi kyau, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba.
Kai, da na sadu da ke na ji daɗi sosai. Wallahi tallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. In na rabu da ke ban san ya zan iya kasancewa da rayuwata ba. To me yasa mazan ba sa irin wannan abubuwan da za su entertainment ɗin mace? Mace ko baka bata ko sisi, in kana faranta mata rai, kana burge ta, ka gama mata komai, duk kuɗin ka bata sauraron kuɗin ka ma, ita ririta take so a tattare ta. Me yasa mazan ba sa yi?
Wani lokacin rashin sabo ne. Ka gane?
Na'am.
Akwai mata da za ka ga da yawa ba a waye ba, wacce za ta yi hakan akan kira ta da karuwa. Ka gane karuwa?
To ai an ce mace dole sai ta zama karo.
Wacce za a auro ita ne za ta yi wannan abin, ba wacce take cikin gidan ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Ita ta cikin gidan har kullum a bulkuma take, bata san me take ba. To wannan ne in Allah ya tsare namiji baya neman mata sai ya auro wata.
To me yasa ita ta gidan ba ta yi? Ai kin san an ce ko matan aure ce kin zanzare, kin tsuke da gaske yake ga mijinki iya bukatun ta a kowane lokaci, iya sha'awar ki, amma kin zama buju kura, ba ta gyara jiki, ba dole ya gudu iya waje iya neman mata a waje ba.
To ai ba sa yi ne matan. Dan yanzu bari ka jin gaya maka. Wata matar dalilin hakan miji sai dai ya je ya ɗebi abinci a tukunya yayi sanyi. Ka gane?
Na'am.
Ko kuma dai ka dawo ba sannu da zuwa. To ya ta kuma wata zai iya ce me yasa baki mun sannu da zuwa ba?
Baya
Ai ba zai yiwu ba. Ke mace ke za ki fara wannan.
A rashin kyautatawa, rashin kyautatawa ne.
Wallahi ba shi ba ne.
Kyautatawa ki jima, kyautatawa iya ɗaya daga cikin za ka ga ai ko yaro da kake tare da shi in kana kyautata masa yau da kullum sai ka ga iya ma ladabi da biyayya, balantana matanka ta gida ta sunna. Wani namiji in ya ma matan sa ɗinki so ɗaya a sallah ba zai ƙara ba sai wani shekara. Saboda kasancewa ta farko ya kamata maza ku dinga tallafa matayenku da irin abubuwan da ba za a rasa ba, sai ga ƙauna da zamantakewa iya ƙara ƙaruwa a tattare da ɗa namiji a wajen mace, sai danƙon soyayya ya ƙara ƙaruwa, ya ga wani ba zai taɓa so matansa su rabu da ita ba. Saboda rabuwan aure iyaka matsaloli da dama. Menene matsaloli da dama? Mace iyayenta sun bata tarbiyya mai kyau a gida, da zaran namiji ya sako mata su, wannan tarbiyyar ya riga ya lalace, ba za ta iya control nata ba. Me yake kawo wannan dalili? Kin ga dalilin wannan abubuwan sai kiga tana ne in bata yi aure ba, Allah ya kuɓutar da ita da ƙarfin addu'a, sai kiga tana neman maza a waje. Kin ga rashin kulawa ya nake gani kamar matsalolin nan ya kamata maza su dinga tausayi, duk rintsi duk wahala ku dinga jin tausayin matayenku. Duk laifin da suka muku, in ka ga ba za ka iya jurewa ba, ka fita waje. In ka ga za ka iya jurewa sai ka tsaya ka ji ta, kare ma ya fita, sai ka shiru ka ƙyale. Lokacin da ta sauko, ki yi haƙuri, ni ne da laifi, saboda Allah dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, na miki laifi. Ko ita ce da rashin gaskiya ba, ka danna gaskiyan naka ka bata gaskiya, sai kaga an zauna lafiya.
To ban tare numfashinka ba.
Na.
Ai shi namiji sarki ne kuma shugaba.
Na. Na.
Ya za a yi, ka san mace ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da mu.
Na.
Ka gane, ba wai ina bin bayan maza ba ne. Ni na san halin kowanne daga ciki.
Na.
Ka gane?
Na.
Ya za a yi namiji ya fita ya nemo tun safe, dako yake yi, surfe, ya sunan shi, abin da ake yawwa, shara, noma yake yi, faskare yake yi, duk baki sani ba.
Shara. Noma.
Ya dawo baki tare shi ba, kuma sannan ya zo ya baki haƙuri. Ko in kuna yi a can yankin ku, mu in muka yi a nan ya zama raini.
To ai kuma baki san wani abu ba. Ai kuma ai baki san wani abu kuma, ai matan kuma su abin tausayi ne a tattare da su. Menene abin tausayi? Za ta rima da nan yaro, wani in ya tafi kasuwa tun da safe ba zai dawo ba sai wajen ƙarfe 9. Bai san yaya tarbiyyar wannan yaransa yake ba, bai san ɗawainiyarsu ba, bai san komai ba. Uwa da uwa ita ta san ɗawainiyarsu da wahalarsu da komai. Ai ya kamata a dinga tausaya musu. Ai ba za ki duba wannan abu ba. A wannan abubuwan da kike lissafi, namiji damun ai shi wajibi ne ya fita ya je ya nema.
Haka ne.
Wajibi ne ya fita ya je ya nema kuma ya kyautata musu.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To irin wannan matsalolin, saboda kasancewa ta farko ya kamata maza su dinga taimaka musu, su kuma mata ya kamata su san gaskiyar lamari. Saboda kuma Na'am.
Yawwa. Da kace wani idan ya ɗinka atamfa sai sallah sallah. Kamar ni ne yau ka bani wannan, gobe na zo ba ni da ba ƙanshinsa a jikina. Jibi ka ban wani, za ka ƙara bani, sai ka ga kamar ban san darajar shi ba. Amma yau ka kawo super holland na ɗinka na fito ka gani a jikina. Gobe ka kawo min lace, jibi ka kawo sauran dai a kayayyaki namu na mata. Wallahi in ka zo wucewa ko shi kenan kuɗin ka zaka ce bari in sai wa matata. Saboda tana ɗinka tana sawa kuma kana jin daɗi.
Ai kuma wannan abu rashin kyautatawa yake kawo wannan abu.
In kin ga ba kyautatawa namiji, wallahi a banza da yofi, ba lalle ya ce zai iya ɗaukan wannan ɗawainiyan ba. Saboda mata ma gaskiya suna da wani matsala ɗaya da kasancewa ta farko. Amma in dai kuna bibiyar mu a zangon nan, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban. Ina gayyatar mata, ya kamata ku dinga gyara jikinku. Ina mata masu sanyin jiki wanda yake fitar musu da farin ruwa ko irin burtsatse-burtsatse? Ina matan da suke son na hips da breast wanda zai ƙara janyo musu hips and breast, wanda namiji zai dinga sha'awar su a kowane lokaci, ba zai iya neman mata a waje ba? Na hips ɗin nan ba wai lalle sai kin sa brassiere ba. Wanda mai gidanki zai dinga jin daɗi a kowane lokaci, ba wai sai kin sa wani brassiere ba. Brassiere ma iya kawo matsaloli, ba sai kin sa brassiere. Ina da wani wannan turare ne na musamman wanda in kika yi amfani da shi, ba lalle sai kin sa brassiere ba, iya entertainment ɗin namiji ya dinga jin daɗi a kowane lokaci. Ina gayyatar maza ku dinga sassaya musu irin wannan abubuwan wanda za a samu nishaɗi a kowane lokaci. Saboda ba tare da ɓata lokaci ba, ku garzayo wajen Dr. Muhammad Sudan a Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban. Akwai wata humra ta sirri wanda in aka yi amfani da ita, ba lalle namiji zaki ga iya neme neman mata ba. Me zaki iya gudu da za mu rufe a wannan ayan? Haɗu da mu a zango na gaba. Ina fatan ko kina da wata magana da zaki iya faɗa mata da maza da kasancewa ta farko wanda ba za a samu matsalolin irin wannan abubuwan ba da sauransu.
To, ƴan uwana mata, don Allah ku daure ɗan turaren nan, ƴan humuran nan, turaren wuta da na jiki da na kaya da na gida duk ɗaya ne. Ku dinga sawa kuna turara ɗakunan ku, kuna sawa a jikinku, ba ku ba kishiya. Mun gode.
Mu haɗu da ku a zango na gaba. Ina muku fatan alheri.